Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na taurarinmu a wannan rana, a inda za mu kasance tare da Sa'idu Muhammad, wadda aka fi sani da Sa'id Makeup. Wannan shahararre ne ta fannin wato kwalliya a wajen shirin wasan kwaikwayo. A don haka masu kallonmu, a kasance tare da mu a ga yadda tattaunawarmu zai kasance tare da Sa'id Makeup. Ai kallo lafiya.
Alhamdulillahi, masu kallo da sauraro, sunana Sa'idu Muhammad, amma ana kirana da Sa'idu Makeup.
To shi menene makeup da kalmar Hausa?
To makeup da kalmar Hausa kwalliya ce.
Na ɗauka shafe-shafe ne ko tafi.
Shafe-shafe wannan kalma ce ta Malam Bahaushe kan faɗin shafe-shafe, amma akan kira mu da masu shafe-shafe, amma mukan ba su amsa da cewa iyakacin mu fuska muke shafa, kuma ba wani abu ne illa iyaka fauda.
To Malam Sa'idu, ko masu kallo da sauraro su ji tarihin rayuwa?
Eh to, tarihin rayuwa na ɗan takaitacce ne, domin ni da yaro ne ƙarami, ba wai na daɗe a duniya ba ne.
Amma dai ka girme ni.
Bai zama lallai hakan ta kasance ba, domin cewa ni mutumin haifaffen Kano ne.
Ke ɓarawo.
An haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Ƙaraye, kuma na yi karatuna a Kano, na yi firamare na a nan Ƙaraye, na yi sakandare na a nan cikin garin Gwarzo.
To ta yaya ka tsinci kanka a ƙasan Zazzagawa? Ko kuma saboda sun je sun sayo ka ne? Zazzagawa ga ɓarawo a cikin ku ba Kano. Kowa ya ƙulla aljihun shi.
Ba sayo ni suka yi ba, harkar sana'a ce ta kawo ni, ko kuma in ce asalin fitata daga gida, na fita harkar karatu, kuma har Allah ya sa na haɗu da manya-manyan mutane wanda nake tare da su kamar a yanzu haka, wanda kuma suka ja ra'ayina, abin ya ban sha'awa ya burge ni, har na fara wannan sana'a ta harkar fim.
To kamar me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan harka na fim har kuma ka koma mai shafe-shafe amma na fuska?
Alhamdulillahi, kamar yadda kake faɗi mai shafe-shafen nan amma na fuska ne. Kada mutane su ɗau wata manufa da cewar mai shafe-shafe. Ka san Malam Bahaushe akwai canza magana. Iyakacin mu fuska mukan shafa fauda, ko 'ya'ya mata ko 'ya'ya maza, ba wanda ba mu sawa. To amma abin da ya bani sha'awa a cikin wannan sana'a shine, na farko, tun ina kallo ina kallo, a kwana a tashi har ya kasance cewar abin ya shiga raina, saboda inda nake ganin suna yin abubuwan na suna burge ni. Akwai faɗakarwa a ciki, akwai kuma abin da suke nuna shi wanda cewar yana tabbata a zahiri, gashi an yi shi a fim, amma za ka ga a fili gashi nan ya bayyana, ɗaya da ki ubansa, ko ɗaya da ke ya zagi babansa, ko ‘ya ta da ki mahaifiyarta, ko kuma dai makamantin da irin waɗannan, iyaye na faɗa, ɗa na faɗa. To fim suna faɗakar da mutane akan irin wannan a koda yaushe, duk wanda yake kallo ya san da haka.
To shi Malam Sa'idu, wannan harka na makeup ɗin da kake, ko kuma kwalliya ko shafe-shafe amma na fuska da kake yi, ka tsaya a nan ne ko kuma a abin ya zarce har kai ma kana fitowa a harkar fina-finai?
Alhamdulillahi, wani lokaci nakan fito a cikin fim, kuma dalilin wannan sana'ar da nake yi ta makeup, akan ganni cewar na dace da zan iya yin scene kaza, za a iya ɗora ni akan wannan role, kuma cikin ikon Allah nakan ba da abin da ake so. In ma ban yi daidai ba, akan gyara min, kuma yakan zo ya daidai da abin da ake so din.
To ni duk fim ɗinka da nake gana ka fi fitowa ɗan sanda, ko me yasa ka fi son ɗan sanda?
To alhamdulillah, wannan ba wai daga ni ba ne, daga shi daraktan ne da yake kallon yanayin da cewar zan yi kyau da shi wannan scene ɗin.
To Banda shi a cikin scene, ko a waje kai ma ɗan sandan ne?
Ni ba police ba ne ko a waje, domin ban taɓa sa kakin ɗan sanda ba.
Sai dai a fim.
A fim dai na sa kakin ɗan sanda.
To me yasa ba za ka yi sha'awa ka fito ba don ka taimaka ma kasanka harkan 'yan sandan ciki?
Alhamdulillahi, a harkar 'yan sanda ban ce ba zan yi ba, amma ni ma'aikaci ne wanda ina sa uniform, amma na wata ƙungiya da ake kira Man O. Ina cikin wannan aiki kuma ina training, ina sa uniform ɗinsu. Domin haka wani lokaci in na sa kayan 'yan sanda yakan ɗan yi kyau da jikina, ko da ba da yawa ba dai.
To Malam Saidu, ka kai kaman kimanin shekara nawa da wannan harka naka na shafe-shafe?
To, ka san abin ne da yawa. Ba wai na daɗe ba ne, na gaya ma yaro ne a cikin wannan harka. Daɗewa ta ƙila dai na daɗe in kai shekara 5 ina cikin wannan sana'a.
To shi wannan shafe-shafen kawai ka tsinci kanka ne a ciki ko kuma ka bi ka koya ne?
Gaskiya na bi na koya, domin ina da mai gida wanda ya fara koya min wannan sana'a ta makeup. Kuma ni a irin nawa rayuwa da kuma tunanina, duk wanda ya girme ni a cikin wannan harka ina kiran shi ga matsayin mai gidana ne. Amma akwai mutum ɗaya wanda na tabbatar da cewa shi ne ya fara nuna min yaya ake makeup, ya kuma zan yi in yi makeup.
Shi ne wane ke?
Shi ne ake kiransa da Haruna Gidaje. Shi ne babban mai gidana a cikin garin Kaduna kaf, ba ni da sama da shi. In dai ta harka wannan sana'a ne, wanda ya nuna min yadda zan yi in yi makeup, in yi kaza, in yi kaza, fari in mai da shi baƙi, baƙi in mai da shi fari, in yi aljani, in yi dodo. Duk ma dai da ta kama, Allah ya ba mu wannan fasahar daidai gwargwado, mukan ɗan yi abin da aka sanar da mu. Kuma alhamdulillah muna ganin ci gaba da kuma tafiyar harkar a koda yaushe ƙara ilimi muke. Kuma muna neman ɗauki na jama'a a koda yaushe. Duk wanda ya kalli wani fim da aka sa cewar Sa'idu Gidaje shi ya makeup, inda abin da ya gani ya yi makeup ɗin bai kyau ba, don Allah ya lalube ni domin in gyara a cikin kuskuren aikina.
To ta yaya kuke yi mutum ba shi da gemu, ba shi da komai, kuma da shi gemu kuma yana da tsoho? Domin kai yanzu nan ka ce kai ɗan matashi ne, za a yi mai da kai tsoho ɗan shekara 70 kutu-kutu?
Alhamdulillah, insha Allahu ina ganin cewa a yanzu kamar yadda nake kake gani na ɗan nan yaro ƙarami saurayi ɗan baƙi da Allah ya yi ni. A yanzu haka zan iya yi wa kaina makeup da zan mai da kaina tsoho ɗan shekara 70 ko 80, in zuba kaina furfura, kaga cewar kuma tamkar shi ne, amma sauran magana sai a hankali.
Masu kallo da sauraro, kar ku yarda yaudaran ku zai yi, ba yaro ba ne, kyan jiki kawai ke da shi. Duk wannan aka kafin mu muka gan shi. Mu yanzu nan mun kai shekara 50. Ba mu sani ko to Malam Saidu, ko shafe-shafe ne kai ma kake yi yasa har yanzu jikin ka gagara, furfuran ta gagara ta fito kuma da nuna alamun dai ka tafi?
To, kar ka manta, ita furfura da kake ganinta wata baiwa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaron da aka haifa yau ya zo duniya yana zuwa da furfura a kansa. Akwai wanda kuma ya shekara 50, 60, 70 ba shi da furfura ko ƙwaya. Don haka ba wai maganar wannan ba ce. Ni ba na shafa kaina komai. Na tsaya inda Allah ya yi ni. Baƙi nake ba fari nake ba. Haka Allah ya yi ni kuma haka nake son in zauna a haka ɗin. Amma ban shafa komai domin ƙara wani abu.
To a experience da ka samu da wannan da ka fara wannan harkar zuwa yanzun nan, wani ci gaba ko kuma me ya taɓa ɓata maka rai ko kuma ka taɓa gani na baka taɓa jin daɗi a harkar ba, ko kuma ka taɓa shiga wani matsala ka zo makeup ko ba wani abu ko wani abu da hankalinka ya taɓa tashi?
Gaskiya akwai lokacin da irin hakan ta faru da ni, wanda cewar muna wani English film. Akwai lokacin da an bani cewar zan yi wani makeup. Mutum ne yaro, zan mai da shi tsoho, Irin ɗan shekara 100, wanda kuma cewar fuskarsa gaba ɗaya ta canza, ta ci kurkuɗe, ta tamike. To a na lokaci ba a gaya min cewar akwai wannan ba, sai da na zo sannan aka sanar da ni cewa zan yi wannan makeup. Kuma wanda a wannan lokaci a cikin kayan aikin ba ni da guda ɗaya, wanda tabbas hankali na tashi. Amma na kira mai gidana, wato Haruna Gidaje kenan, i bani ilimi mai kyau mai ƙarfi, wanda cewar na yi a wannan lokaci zan ga fuskar na yadda take so kuma ta koma ɗin. To kuma cikin ikon Allah ina yin sa sai na ga hakan ta kasance. Alhamdulillahi, na samu nasara 100% a cikin wannan sana'a, domin kuwa abin da ban sani ba na ƙara sani, abin da na sani na ƙara sani. Duk kuma mutanen da nake tunanin cewar ban taɓa ganin su ba, ban san su ba, a cikin wannan sana'a na haɗu da su kuma na san su, kuma alhamdulillahi mun samu alkhairi kuma muna kan samu.
So to me ya fi taɓa faranta maka rai a harkar nan?
Abubuwan da suka faranta min rai ba su da iyaka, domin ko ba za su lissafu ba, gaskiya suna da yawa.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan, kuma sai mu ce Sa'id Make Up, an gaishe ka, kuma Allah ya ƙara basira da wannan aiki naka. Ai kai ne ma tauraro, tunda kai ne kake haska mana taurarin idan sun fito, wato idan a lokacin da suka shirya domin wasan kwaikwayon nasu. A don haka muna maka fatan alkhairi, kuma ba a nan tattaunawar namu tare da shi ya tsaya ba. Idan Allah ya kai mu wani shiri na gaba, za mu ci gaba da tattaunawa tare da Sa'id Make Up.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.